Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu sai kasance da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na dare. Fatan kun lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu gagarumar nasarar kama wato dai Shamsiya Ahadu, wadda wato dai take kai wa shahararren ɗan bindigar Najeriya makamai, wato dai Bello Turji Kacalla da yaransa dajin nan na Zamfara, yayin da aka kama ta. Masu saurare, an fito Operation Fansan Yamma a Sector 2 Joint Box. Masu saurare, shi yasa da muke so da ku gyara zama tare biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda za ta kaya a halin yanzu, da yadda aka yi aka gano ta, da irin abin da take aikatawa a ɓoye. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da ya kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko in tashar mafi albarka da ku yi mana subscribing tare da mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, a shekaran jiya dai 28 ga watan Disamba shekara ta 2024 a Badarawa, a cikin wato dai Badarawa area of Shinkafi Local Government Area a Sokoto. Masu saurare, aka samu wato dai aka samu gagarumar nasarar kama wato dai Shamsiya Ahadu, wadda wato dai take kai wa 'yan bindiga makamai, musamman ma shugabansu wato dai Bello Turji Kacalla, wanda a halin yanzu ake neman tsaro a jallo a Najeriya gabaki ɗaya, kamar daga jihar nan ta Sokoto, Zamfara, Katsina da sauransu. Masu saurare, an kama wannan baiwar Allah mai suna Sadiya ne dai a jihar nan dai ta wato dai Zamfara, Shinkafi Local Government, yayin da dai masu saurare aka kama ta da alburusai tare kuma da wato dai manyan bindigu a haɗe da AK-47, yayin da tabbas masu saurare a halin yanzu dai wannan dai wato dai fa baiwar Allah ko kuma ce 'yar ta'adda tana hannun hukumar sojan ƙasar ta Najeriya domin fa ta girbi abin da ta aikata wa kanta da kanta. To tabbas masu saurare, da alama fa wato dai yanzu a Najeriya mutanenmu ba sa kyauta wa kansu kalar wannan abu da suke yi. Shin masu saurare, a ganin ku wato dai talauci ne ke jawowa ko masu saurare ko kuma dai son zuciya? Amma tabbas masu saurare, kun sani inda a ce har talauci ne da tabbas masu saurare da tabbas a Najeriya da al'umma da yawa sun koma harkar ta'addanci tare kuma da yin kidnapping. Tabbas masu saurare, wannan fa da alamu son zuciya ne. Amma dai ko shin masu saurare, ku mene ra'ayoyin? Masu saurare, a halin yanzu dai a cikin dai Operation Fansan Girma ake wato dai ci gaba da kama waɗannan miyagun 'yan ta'adda, kama daga manyan su, ƙananun su da kuma wato dai masu gidan nasu. Domin tabbas masu saurare, ba manta ba ko sati ba aka bayyana cewa haka zalika dai a cikin dai operation ɗin nan dai na Fansan Yamma mai albarka an ƙara samun wato dai fa an ƙara samun gagarumar nasarar kama wato dai abokin Bello Turji, shugaban 'yan ta'addan Najeriya na Sokoto da Kebbi da Katsina da Zamfara. Hakan ne ma jawo masu saurare wato dai ɗan iskan wato dai Turji ya fito da sabon bidiyo kan cewa ko a saka mai abokin shi ko kuma dai masu saurare zai kai munanan hare-hare ƙauyukan nan na dajin Zamfara, Sokoto da Kebbi da sauransu. Domin tabbas masu saurare, ba manta ba kwanakin baya dai wato dai Bello Turji Kacalla ya ce lallai masu saurare ya wato dai saka wa mutanen wato dai ƙauyen nan na Muriki tarar kuɗi har naira kimanin miliyan 50, yayin da aka dawo kuɗi naira miliyan 30 bayan da suka wato dai kashe mai shanayensa. Masu saurare, a halin yanzu dai gashi nan ne masu saurare ya ce lalle ilalla sai masu saurare ko kuma wato dai masu saurare ko dai a saka mai yaransa ko kuma tabbas masu saurare sai ya fito shi da yaransa sun kai hare-hare. Masu saurare, Allah kyauta da karkanin muka ƙarshen labaran namu na yanzu, sai ta cikin labaran namu na anjima. Sai mu lafiya, Allah sa mu cika imani, amin summa amin, Allah sa mu dace. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu cika imani. Mu tara shirin namu na gaba.